Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Hanya Usama zai yi wa haka? Usama. Allah ya kai mu gobe da safe in ji in samu ɗan wurin gas. Ko kila in samu mafita haka. Usama.
Kai, dan wannan Allah ya saka ba mu kunya. Yawwa, babu shi, yawwa, yawwa, shagon 'yan sanda. Haba ba hago ya haka. Yawwa. Yayi. To waye wannan kuma yake kwankwasa min ɗaki? Tunda Usama ya gudu ya bar garin nan ban ƙare mako ba. Sai dai yau to ko dai shi ne. A a a a a a a. Suna da manya.
To, sani da wuri.
Yawwa Ladidi, shigo. Ashe ke ce ke tafi, Ladidi.
Dawo da gaskiya yake.
Ladidin baba.
Gaskiya ka san me ya kawo ni?
Ladidin baba, Ladidin Usama.
Amma ka san duk yau ba a sanar da ni kalaman da suka sa ni jin daɗi ba kamar wannan?
Gaskiya ne. To ai idan aka gaya mutum gaskiyar abin da yake ko ba gaskiya ba ne yana jin daɗi, ballantana kuma naki ma gaskiya ne.
Haka ne. Amma ka san me ya kawo ni? Ya kamata a ce ka sani.
To maganar da na faɗa baya, tatsuniyar gizo ai ba za ta taɓa ba.
Gaskiya ina cikin wani yanayi. Duk na bi na rame, na lalace, na kasa soyayya da wani don ina ta tunanin Usama. Usama shi kaɗai ne a raina.
Ayya, har na tausaya miki.
Ga cikin nan da nake da shi. Amma kuma tunanina ina ta tunanin Usama ne. Ina son ka taimaka mu san inda za a same shi don mu san yadda makomar mu take, ko kuma in ce makoma ta akan ciki.
Gaskiya dai ya kamata. Usama na san ba kwanan nan zai dawo ba. To amma insha Allahu zan tura mai sako zuwa birni.
Ta yaya? Wayarsa ba ta zuwa.
To, shi ne babbar matsala. Amma insha Allahu ba za a rasa yadda za a yi ba.
Ni dai ko menene zan iya yi da in same shi.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na.
Idan na taimake ki ko me za ki iya?
Ka san Ladidi ce fa.
Kuma gaskiya na san za ki iya ɗan. Dan kina son bawan Allah nan.
Ladidin bawa, ladidin Usama. In na taimake ki, ko me za ki iya?
Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi.
Me kake yi?
To ai ba ki buƙatar bayani. Saboda yadda Usama yake idan yana nema. Shi ne ma na ce bara in daura daga inda ya tsaya.
Ko? Ni ba sakayya ba ce, sannan kuma lalacewa na bai kai in haɗa sahu da kai ba. Ka dube ni ka gani. Zaren ba kalan yadin ba ne. Idiot. Get out, ba ba
Ni tunani na dai abin da ɗan birni ne, ai ɗan ƙauyen ma zai iya, wataƙila ma in fi shi jajircewa in ɗora a kai.
Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki.
Ba dai fa na yi losing.
Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi.
Wallahi gashi dai har na canza.
Kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi. Ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi.
A mutumin.
A'a.
Ya aka yi ne?
Ku ne Ku ne da sassafen nan haka?
Shigo mana, shigo mana. Wallahi.
Yau mai wuri ce kenan.
A ai ba ɓata lokaci.
Ya ake ciki ne, ya za a yi ne?
Kawai kamar yadda aka saba. An ce mutum sai shekara 40 kafin ya dawo nan wajen. Fara miƙo mun.
Lipton ko? Yadda dai aka saba.
Ba ka samu kai ba.
A ba damuwa, ba damuwa. A fara zuba shayin, kun san. Kai na san baka so a ɗaga ma da yawa.
Wannan ruwan zafin kaza za ka salibe ne. Kai ka ce zai fiye kaza.
A ganda za ka dafa ba shi kaza ba, da Allah kai ka ci mana, ya kake mana haka ne.
Yawwa.
Biredin 50-50 fa muka ce ma.
To ai fulawa ce ta yi tsada, kuma kun san yadda garin ya zama ai.
Wani bala'in ma kuke kiran mutane yanzu.
A ƙauye ya fara a wajen. Zan ɗan sha ruwa.
Kar ka sha wannan ruwan.
Ba ni shi zan sha.
Kai, me haka? Kai, na Ladidi, ina zaka kuma? Kai, Na rantse da Allah, kaga ya gudu?
Mutumin ka ya fara wayewa. Ya fara wayewa, ba ya shigo gari ba.
Ba shi kawai akwai inda zan kama shi ni ma. Nawa ne kuɗin?
Kuɗin ku 500, ka san ya ci da kwai.
Na rantse da Allah da na san ni zan biya, wallahi talla da ba zai ci wannan ba.
To ya za a yi? Wanda aka yi wa jiya.
Kai, ba mu gama tattaunawa nan ba, tsaya mana ka ji. Na Ladidi. Na rantse da Allah ban taɓa sanin haukaka ta kai haka ba sai yau. Ban taɓa tunanin irin matsalolin da kake samu da rashin wayewa ya kai haka ba sai yau. Duk ɗauka na shirman ka bai kai haka ba. Kai ka san zama actor kuwa? Ka san yadda su Abdul M Sharif suka kamun zama Abdul M Sharif? Ka san yadda su Garzali Miko suka kamun zama? Ka san yadda su Ayawa suka yi, su Maryam Yahaya kamun zama yadda suke? Sai kai da kake wani ba kauye dolo ka ce wai zaka zama dan fim?
Kaga da Allah, kaga da Allah. Shi yasa fatan farko ban faɗa ma ba. Sau na san ba ka taɓa bani ƙwarin gwiwa ba. Kuma duk gwagwarmayar da mutum ya sha, duk irin ko bangon duniya zan je in samu wa Ladidi farin ciki.
Ina ƙaunar ki, kin ji ladidi.
In dai za ta sani a cikin layin mutanen da za ta dinga kallo ta ji daɗi, to tabbas sai na nemo shi.
Ok, dan ka fara sa kaya kamar yadda nake sa, ka fara shiga Nana ta haɗa ka, shi yasa ke tunanin zaka zama ɗaya da kowa ko? Amma kai gaskiya tunaninka, wai a tunaninka mu ma ɗin kanmu da za mu samu shiga fim ɗin ba shiga za mu yi ba, mu kanmu ganin yan fim ɗin ma wahala ke mana balle shiga fim ɗin.
Allah, ka san shi fa Allah babu ruwansa. Idan ya ga dama a ƙauyancin da wawancin nawa, sai ga na samu ɗaukaka fiye da Ya ma sunan ogan yan fim ɗin?
Ali Nuhu.
To in Allah ya ga dama sai in samu ɗaukaka fiye da Ali Nuhu. Ai shi ma Ali Nuhu Allah ne ya yi shi. Sai in samu ɗaukaka fiye da duk wanda ka lissafa.
Kan bala'i, ai ina ga yan fim ɗin sai dai su ɗauke ka mai shara ko mai goge-goge, amma kai baka da kwalwar da lissafin da wayewan da zaka iya fim ka zama kamar su kan bala'i.
To suka ɗaukan mai shara ba ka ɗauke bayan ɗauke ka mai riƙe mun takalma ba.
Allah kiyaye, Allah ya sauke, na rantse da Allah.
Ni mun yi magana na ƙarfe 11 in kira ta ta kai ni inda yan fim suke. Saboda haka ni jira nake 11 ta yi kawai in kira ta mu je ta kai ni inda yan fim suke.
Ko da ke kai fa ba sanin lokaci kai ba, ai yanzu 11:30.
11:30?
Eh mana.
Agogon ka daidai yake?
Eh mana. Ai yanzu ai dole kai. Dala Didi. Gaskiya wannan mahaukaci ne wallahi. Kai ni barin je shago, na san Sunusu bai nan kuma cinikin safen nan shi ake cakka, barin je in caccaka wancan.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi.
Ba me yasa wayan nan ne a kashe? Allah ya sa dai ba fushi ta yi. Yawwa. Wallahi tun ɗazu na zo nan ina ta kiran Nana wayanta a kashe. Dan Allah ko za ki ɗan taimaka ki mun magana da ita.
Na Ladidi ko?
Eh, ni ne.
Ni ne na Ladidi.
Na ga ka canza ni.
Wallahi kuwa.
Ok, to abin da yake faruwa daman ni ma tun ɗazu nake ta faman jiranta, na kai awa ɗaya. So yanzu dai ina ta faman kiran wayanta, na kira na kira wayan a kashe. Na ma fito ne yanzu na zo.
Allah ya sa dai Nana ba fushi ta yi ba. Dama mun yi da ita ta kai ni wajen yan fim ne. Kuma 11 muka yi da ita zan zo. Yanzu 11:30, minti 30 kawai na ƙara. Allah ya sa dai na ba fushi ta yi ba.
Daman da kai ne za mu je gurin yan fim?
Eh, da ni ne.
Ok, to shi kenan mu je.
Kin san wajen ne?
Mu dai je na ce.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake.
Barka da yamma. Yawa, barka da barka. Ina fata kuna lafiya.
To lafiya kin sa.
Masha Allah. Me muke da shi yau?
Yau muna da application ɗin Jamilu Nafsi ne, sai kuma ganin minista. So, ka riga ka ba su time, suna ɗaya daga cikin wanda za mu gani ƙarfe.
To ba da.
Sanda za a kashe.
Barka da driver, aikin.
Lafiya lau.
To masha Allah. Daga nan kuma ƙarfe nawa za mu tashi?
Eh, za mu tashi kamar 6 o'clock ne, daga nan za mu wuce office.
To shikenan, kaka manta ka je ka anso saƙon Alin Diman.
Ok, to ba damuwa, insha Allah.
Yallaɓai, na zo har sau biyu sau uku ba na samun ka, na zo neman taimako ne wajen ka, matana ta haihu.
To kai haƙuri, na riga na fito, amma wannan 30,000 ne ya amfani da su.
Allah saka da alheri. Na gode fa. Allah ya ƙara asiri.
Ranka shi daɗe, kai da ganin wannan ɗan maula ne, yayi maula ta fi dubu.
Ba da mu ne mu ci gaba da nema wurin Allah kawai.
Irin wa'annan sana'a su kenan wallahi.
Ya isa.
Kullum shi kenan sai ka ƙare a irin wa'annan mutanen. 1,000 ma na zata za ka bashi ko 500 tunda sana'ar sa ce. Sharɓa mai yanzu gobe za ka iya gani ya dawo.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi. Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi, na ƙaunar ki kin ji ladidi. Ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki kin ji ladidi. Kin ji ladidi na.
A kakku manta, kakki manta, ki yi shi da izza. Rolling, roll, sound, action!
Dama jiran ki nake. Sannan na sha gaya miki cewa duk daɗin ƙafa ko sabon ƙafa da wurin sa takalmi, wata rana dole duniya sai ta taɓa ƙasa.
Kai har ka isa ka gaya min haka? In banda duniya ta zama abin da ta zama, ina kuturu?
Ina kwaɗayin goro.
Ina kuturu, ina kwaɗayin goruba.
Ai rashin wayewar ki ne yasa kullum in zaki abu ke jefa kanki cikin matsala.
Kai da kake da tunanin wayayyu, me yasa ba za ku gwada wayewanka ba? Ni kamara? Wallahi sai na ga wanda ya tsaya maka a ƙasar nan.
Kawai irin mahaukaci ne, mara tunani, mara lissafi, ya za ka dinga sa hannu kana dukan mace sai ka ce sa'anka.
A'a, ƙyale shi, haka ma ya isa, ƙyale shi.
Oga, ka bari na ɗaga ɗan iska na buga da ƙasa. In a Indiya ne ya isa ya masalman ka haka a ƙyale shi. Sai an harbai an taka kan shi. Haka na suna mai. Sala.
Marigaya.
Kai! Waye kai? Me kawo ka?
Amma wannan duk yadda aka yi wawa ne, jahili, daƙiƙi, alade, bai san abin da yake ba.
Ku ƙyale shi.
Idan ku ba ku san darajar mace ba, ni tarayya da Ladidi ya tabbatar min da dole a darajar mace a duk inda take. A gaban ku yake sa yake marinta, ba ku iya cewa komai ba, sai dan ni na mare shi ku zo kuna magana.
To kaga, kalle ni kuma ka saurare ni. Kaga wannan abin da kake gani ba gaskiya ba ne. Wannan marin da ka gana mata mari ne na fim, ba a gaske ba ne. Sannan duk abin da ka mun yi a rubuce ki a cikin script.
Da gaske ba marin gaske ba ne?
Ba marin gaske ba ne, fim ne.
Ni ne na ladidi.
Dan Allah ku yi haƙuri.
Ba damuwa. Wannan da kake gani shine director mu, wannan kuma shine producer, wannan driver na ne kuma personal PA ɗina. Wancan da yake haska mana wuta gafa kenan, wannan kuma da yake ɗaukan sauti shine soundman ɗin mu kenan, sannan wancan da ka gan shi da akwati mai mana make-up kwalliya kenan.
Wannan ba zai taɓa fahimta ba duk bayanin da za ka yi. Saboda ba irin mutanen da suke fahimta ba ne. Ya kamata mu ci gaba da aikinmu kawai.
Dan Allah ku yi haƙuri, ina da magana.
Ni ne na ladidi.
Wallahi ni wurin Jamilu Nafsin ma na zo nema. Muka zo ko za mu gan shi. Allah sadi ba wannan ba ne.
A ba shi ba ne. Jamilu Nafsin shi ne marubucin wannan labarin da muke yi, kuma bai riga ya ƙaraso ba.
Allah zan iya jiran shi kafin.
Samu guri ka zauna.